أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Litinin, yau muna nawa ga wata? 21 ga wannan wata mai albarka, watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijira annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 6 ga watan bakwai ko shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a kowace rana ta Litinin, muna gabatar da wannan littafi mai albarka, littafin alfiqhu alal littafin Mizanul Hikima, littafin hadisi na Mizanul Hikima. Wannan littafin hadisi na Mizanul Hikima littafi ne wanda babban malaminmu kuma babban malami na duniya gaba ɗaya sannan shi ne ɗauka da za ta shari'a ne ko a tafsiri ne, na yi magana akan maganan kuɗi, na yi magana akan kuɗi, neman kuɗi ko kuma mutum ya samu nashi. Akwai wanda suka yi magana akan cewa neman kuɗi ko kuma sana'a, shin annabawa sana'a suka yi kamar yadda a ƙissoshi daban-daban ya zo na annabawa a cikin Alƙur'ani, ko kuwa sun yi kasuwanci ne na neman kuɗi kamar zuwa kasuwa ko wani abu makamancin haka? To, a fahimta na, kusan da neman kuɗi na kasuwanci da neman kuɗi na yin wata sana'a a sarrafa a siyar da abu ɗaya ne ko? Idan mutum yana yin ɗinki, ai shi ne kasuwancin shi. Zai auna zaren nawa ya yi amfani da shi, mai na janareto nawa ya yi amfani da shi, na nefa, man keken ɗinkin, sai ya lissafa ai ko? To shi ma ɗan kasuwa kusan duk abu ɗaya ne. To amma dai ala ayyi halin, abinda Alƙur'ani ya tabbatar, annabawa suna kasuwanci. Maganan wanda ya yi tambaya ya kawo maganan da na faɗa na wannan babban malamin adabi wanda ake ce mishi Al'adibul Kabir, ma'ana babban masanin adabi. Adabi shine literature da Turanci kenan. Shi wannan malami Muhammad al-Qasim bin Ali al-Hariri ya rubuta littafin Muqamatul Harir. A Muqamatul Harir akwai sharhinta wadda Abul Qasim Sharishi yayi, ita ce mu muka fi sani a nan, dan ta yi suna sosai, duk zauren da kai magana Sharishi an sani. To shi Sheikh Abul Qasim Sharish ya yi mata sharhi mai ma'ana kuma ya yi iya ƙoƙari. Domin yawancin sharhin luga, in aka fassara maka lugan cikin sauƙi, to baka fahimci abin da ake so ba. Sharhin luga ana fassara shi da wata lugan ne wadda ta ɗan fi wannan yawa, domin ka ƙara dai bincike. Ba a son luga ka fahimce ta cikin sauƙi. Ana son ya zama luga ɗaya ka san Ma'anoninta kamar bakwai, takwas, 10 ko sama. Na taɓa faɗan ƙasidar da Shoma Nasir Kabara ya a Siriya, wanda ya faɗi sunan zaki kusan guda 53. Kowace ƙabila ta Larabawa sai da ya faɗi yanda suke kiran zaki da harshensu, saboda tsabar gwanancewa da sanin lugar Larabci. Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma in ka duba alfiya da ya yi, za ka ga bayanan da suke ciki da lugogin da suke ciki ba maganganu ba ne masu sauƙi. To shi Sheikh Hariri ya faɗi wani baiti wanda shi na faɗa a cikin ƙasidar Dinariya. Ita dinariya farkon ma muƙama ne, ina ganin bai wuce muƙama ta uku ko ta huɗu ba, a farko take ciki dinariya. A ciki yana cewa laulat tuƙa da qultu jallat qudratuhu. Ba domin tsoron Allah ba da lallai zan ce yanda ake cewa Allah jalla jalaluhu, to da kuɗi su ma fa jalla jalaluhum su ma da girman su ya ɗaukaka. To a ƙarshe ai ya faɗa abin da ban faɗa ba ko ya ce wa kaifala yu'zamu man tubga nusratuhu. Ya za a yi haka ko ba zai yiwu ba bayan wanda bai da kuɗi ba ma a neman gudunmuwar shi, ba a neman sanin shi, ba ma ruwan kowa da shi. La tu'zamu, ba a girmama kwata-kwata wanda yake ba shi da kuɗi, ba shi da wani kima, man tubgi nusratuhu. Yawwa. Wanda duk aka san in ma an nemi taimakon shi me zai bayar, magana zai yi, sai kaga an raina shi. Da ana taro a gida, manyan mutane sun haɗu. A cikin manyan akwai wani wanda yake talaka, a cikin ƙannunsu akwai wani hamshakin mai kuɗi. Sai a zo ana maganin cewa to yanzu dai kun ga ga damuna ta zo. Maganin gyaran gidan nan da aka ce za a rushe zauren nan da baba yake zama a gyara, a bari sai damuna ta wuce. Sai wani cikin yaran masu kuɗi sai ce a ba damuwa. Nawa ake buƙata? A ce naira miliyan 1. Sai ce to ba komai, a kirawa ne misali. To ba su naira miliyan 5 a gyaran zauren nan kawai a yi a gama. Sai cikin manyan wani ya ce to amma ni ina ganin ba za a haƙura rani ya zo ba. To manyan kanshi za su juya. Sai su fara cewa kai wai me yasa kowane lokaci sai an yi magana ne sai ka dinga canza mutane magana, sai ya koma shi ke da laifi komin gaske shi. Akwai wani aure da ya faru na wani ana neman auren. To sai ƙaninsu an sa lokaci, sai ƙaninsu ya faɗi wani abu ya canza lokacin. Na manta hakikanin abin da ya faru, amma dai ya ba da kuɗi kuma ya ɗauki ɗawainiyar auren da wasu abubuwa. Sai babban wan yana so ya magana akan tun da an sa rana kaza bai kamata a canza ba. Kaga yana da gaskiya, amma yana fara faɗa sai wan shi kuma ya ce wai kai malam wani me ke damun ka ne? Me yasa sai an yi gaba sai ka dawo da mutane baya? Me yasa sai an yi magana an tsallake sai ka ringa canza wa mutane magana? Me yasa wai kai baka fahimtar yadda abubuwa ke tafiya ne? Dan Allah in mun wuce abu ka daina dawo da maganar mu baya. Aka dinga mai surutu kuma shi ke da gaskiya, an ajiye lokaci amma yanzu mai kuɗi ya zo ya canza kuma an yarda da ni mai kuɗin, wai magana an ce yana dawo da hannun agogo baya. Saboda bai da kuɗi. Don saboda haka gaskiyan magana, annabawa Allah bai bar su cikin ƙasƙanci ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabban shi, zuri'an shi duka suna neman kuɗin su, suna sana'an su. Shi ya sanya ma Alƙur'ani cikin Suratul Furqan Allah ya warware mana wannan matsala. Wa qalu, sai suka ce, mali hazar rasul, wannan wani irin annabi ne, ya akula da'ama, wai yana ma cin abinci, wayamshi fil aswaqi, kuma yana tafiye-tafiye cikin kasuwanni, yamshi yana yawo, yana kai da komowa, yana kara kaina, ba fi suke ba, fil aswaqi, a cikin kasuwanni, kasuwan dabbobi, kasuwan hatsi, kasuwan suturu, kowace kasuwa. Laula unzila ilaihi malakun, ai inda gaske annabi ne, Allah ya sako mishi mala'ika mana daga sama, fa yakunu ma'ahu nazira. In ya ce yawon da yake a kasuwa na wa'azi ne, to sai mala'ikan ya zama tare da shi yana gargaɗin mutane, yana tsoratar da mutane. To kada wasu su ɗauka sai su ce to ai kaji wa'azi yake yi a kasuwa. Sai Allah ya ce a'a, ai au yulqi ilaihi kanzun, ko kuma a jeho mishi wata taska ta dukiya. Kaga ashe kasuwar yana zuwa nema ko?
Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko kuma ya zamanto yana da wata gona ko lambu wanda yake tsinka daga ciki yana cin amfaninta. Ko in lambu ne, in gona ne, ya ɗibi wanda zai ci, saura ya siyar ya biya buƙatarsa. Sai Allah ya ce wa qala zalimuna, sai azzalimai suka yi amfani da zuwan annabi kasuwa suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, ba wani wanda kuke bi face mutumin da an sihirce shi kawai, shikenan. Kaga ya nuna annabi na zuwa kasuwanni, kuma a wurin kasuwancin yana isar da saƙo mai hikima na wa'azi. In zai siya ya nuna mana yadda ake kasuwanci. Ya ce fiyayyen bayi wanda in zai siya ya yi sauƙi, in zai siyar ya yi rangwame. To haka annabi yake. Ya nuna mana gaskiya, dan Allah ya ce a yi gaskiya, a cika ma'auni. Auful kaila wal mizana ne ko? Da ku cika ma'auni da abin awo na sikeli. Wani wurin kuma Allah ya zargi ma ya ce wailul lil mutaffifina alladhina idza katalu ala nasi yastawfun. Aga Allah ya zargi masu tauye ma'auni, sai annabi ya je ya siyayya, ya mu'amalar da ita ce muka gani muke karantawa a littafai. Dan kada mutane su ce a to ai annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ma yake zuwa kasuwa, kila irin format din ko kuma irin method din da zai ɗauka wurin isar da saƙo ne. Sai Allah a dai cikin suratul Furqani sai cewa ma arsalna min qablika minal mursalina, ba mu aiki kowa daga cikin manzo kamin kai ba, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face dukkan su suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, su ma kuma suna yawo a kasuwanni, suna kasuwanci, suna isar da sakonninsu gabaki ɗaya. Wannan ya tabbatar mana da cewa maganan nema wajibi. Kada mutum ya tsaya ya ce wai a ni ba zan nema ba, zan ta karantarwa, zan ta ibada. Na'am, kai ta ibada a wurin sana'ar kama za ka yi ibada. Ita sana'ar ma ibada ce. Domin Allah bai ce ka je wurin wani nema ya kaskantar da kai, ya wulakantar da kai, ya sa maka damuwar da ba za ka iya ibadar ba ma. Saboda haka wajibi mu nemi abin da yake Allah wa shufi wani ake biyo kullu ya rizki. Wacce arziki kada dan kana neman ya zama ba za ka akwai wanda ya rasu akan wannan insha Allah. Allah ya taimake mu. To za mu tashi akan hadisi na 1309 ko? Wannan hadisi shine a hadisi saura uku kenan ko a wannan babin mu karasa. An Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mal'unun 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 man qala al-imanu qawlun bila amali. Imamu Ja'far Sadiq amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa manzon rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mal'unin lallai tsinanne ne. Wane ne tsinannen nan? Lallai tsinanne ne, mal'unun tsinanne ne. Wani tsinanne? Shine mal'unun kuma tsinanne ne, sai da ya ƙara maimaitawa. Wane ne wannan wanda Allah ya tsine ma ɗin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qala al-imanu qawlun bila amali, wanda duk ya ce imani furci ne ba tare da aiki ba, to wannan Allah ya tsine mishi. A yanzu akwai mutane nau'o'i daban-daban. Akwai waɗanda su suna ganin idan mutum ya furta yayi imani to ba sai yayi aiki ba, wannan imanin ya ishe shi. Suna dogaro da hadisai da yawa na cewa wanda duk ya faɗi la ilaha illallahu yana cikin musulmi. Kuma suna dogaro da cewa wanda duk ya mutu yana musulmi ba zai dawwama a wuta ba. To, a nan akwai abin lura da yawa, amma daga cikin abin luran ba za a dawwama a wuta ba. Yanzu kai kana so ka shiga wuta ne sannan ka fito ka shiga aljanna? Ai ya kamata mutum ya yi ƙoƙarin da Zai yi aikin da zai iya wanda zai sha makance shi daga shiga wuta. Bai kamata mutum ya saki jiki kawai shikenan, ai tunda an ce ba za a dawoma a wuta ba komai. Yanzu mu kaddara mutum yana shekara 18, sai a ɗauke shi a jefa shi gidan yari, sai ya kai shekara 50, sai a fito da shi ya ci gaba da rayuwa. Ga mu wace irin rayuwa zai yi, sai ina zai fara? A lokacin da yake 18 ya gama sakandare kila misali, yana shirin ya shiga jami'a, in bai samu wannan course ɗin ba ga second choice ɗin shi, in bai samu ba ga third choice ɗin shi, in ma bai samu ba ga wannan makarantar, yana da abubuwa. Ya kai shekara 50 ya fito. Sanda ya fito a 50, mata waɗanda yake sa'o'insa a wancan lokacin sun yi aure, sun haifi ‘ya'ya 'yan shekara 32 ko 30 30. Saboda haka ‘ya'yansu da suka haifa mata, in su ma matan suka haifa a lokacin, jikokin sa'o'in shi kenan, suna da shekara aƙalla a ce 13, 14. In masu girman jiki ne, yana ma iya ganin wata ya ce yana so ya aura. A wannan lokacin ta ina zai fara? Zai nemi kuɗi ne? Zai nemi karatun ne? Zai yi auren ne? Me zai yi? In auren yayi a wannan lokacin, Allah ya tarfa ma garin shi nono, in ji Hausawa, ya samu haihuwa a 50, sanda zai kai shekara 60 ya bar ɗaɗan shekara 9. Sanda ya kai 61 yana da ɗaɗan shekara 10. To kaga lokacin yaron ya fi buƙatarsa, bai da mataimaki a sama, uwarsa yarinya, uban shi tsoho, ta ina zai yi? Kaga an rikita mishi rayuwa gaba ɗaya. To ina ga kuma lahira? A ce wai an ƙona ka a wuta, a fito da kai a saka aljanna, shine har mutum zai togo da wannan? Mu fatan da muke yi, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda la yasma'una hasisaha wa hum anha mubaduna. Yawwa, mu ba ma son mu ji motsin jahannama, rugugin jahannama, ƙarar wutar jahannama ba mu so mu ji. Allah ya sa mana daga cikin waɗanda la yasma'una hasisaha wa hum anha mubaduna, domin wanda ya ji ƙarar wutan jahannama ko kuma wanda ya ga wutar jahannama zai shiga. In mutum ya gani, Allah ya ce wa burrizatul jahimu liman yara, za a fito da wutar jahannama ga wanda zai gani. Domin ba ma fatan mu ji ta ma, mu ji kukanta ko ƙararta, ballantana ma mu ganta, ballantana mu shiga. In kuma an shiga wutar jahannaman nan, ayoyin Alkur'ani da sun tabbatar innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Mu kullum neman tsari muke yi, Allah ya taimake mu, yanda Allah ya ce fa amma man saqulata mawazinahu fa huwa fi ishatun radiya. To Allah ya sa muna daga cikin waɗanda saqulata mawazinahu, kada mu zamanto cikin waɗanda haffat mawazinahum. Allah ya sa ba mu cikin su. Saboda haka Imam Ja'far Sadiq yake cewa manzon Allah ya ce tsinanne ne wanda duk ya zamana cewa yana yin aiki daban, furuci daban. In ka faɗi abu to ka aikata gwargwadon iko. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lahuddin hunafa. Ba a umarce su ba face su bauta ma Allah suna masu ihlasi na bautar Allah zuwa ga Allah, suna kuma bin tafarkin waɗanda suka gabata na bayin Allah na ƙwarai da na annabawa, manzanni da sauran salihan bayi. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri ma ya zarga ko ya ce limata quluna ma la taf'aluna. Wai me ke damun ku? Kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Abin da ka faɗa ya kamata ya zama za ka aikata, aikata wannan ko baka yi ta duka ba, amma ya zama dai ka aikata wani ɓangare na abin da ka faɗa. Haka ake so. Allah ya dacar da mu. Sai hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, law anna al-ibada wasaful haqqa wa amilu bihi wa lam tuqad qulubuhum ala annahu al-haqqa man tafa'u. Wannan hadisi Imam Ja'far Sadiq alaihi salam shi da ya anso shi, ya ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa law annal ibada, da dukkan bayi, wasaful haqqa, sun fahimci gaskiya, sun fatta gaskiya, wa amilu bihi, suka kuma yi aiki da gaskiyan, amma wa lam tuqad qulubuhum, amma zuciyarsu bata yadda ala annahu alhaqu akan wannan abin da suke yi shine gaskiya ba, to man tafa'u, da ba su amfana da aikin da suka yi ba. To kaga muƙarana kenan. Can an yi magana kada kai furuci ba aiki, nan an yi magana kada ka yi aiki ba itiƙadi. Wajibi sai ka haɗa abu biyun nan dole. Innal ladina amanu wa amilu salihati, sai kai wannan sannan ka zamanto cikin kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sai ka yi wannan sannan ka fita daga cikin masu asara. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati. Dole ne sai ka haɗa waɗannan sannan ka fita daga cikin waɗancan. Saboda haka manzon Allah ya ce da mutane duk za su taru su ga gaskiya, su fahimce ta a gaskiya, amma ba su yadda cewa wannan gaskiya ba ce, to da wannan aikin da suka aikata ba zai amfane su da komai ba. Saboda haka dole a gyara itikadi na ƙwarai a zuciyarka. In kana neman zaman lafiya da Allah, to a zuciyarka ka wanke ta. Ba ka jin haushin kowa, ba ka ƙyashin ni'imar da Allah ya ma kowa, ba ka murna da jarabawa ko musiba da Allah ya jarabci wani. Idan ka ga wani yana saɓan Allah, ƙoƙarinka ya bari ya dawo daidai, ba ƙoƙarinka ka yaɗa cewa wane na kaza, wane na kaza, wane na kaza. Idan ka ga mutum cikin ni'ima, ƙoƙarinka Allah ya baka irin ni'imar shi, shi kuma tashi ta dawwama ko ta wuce haka ma. Allah madaukakin sarki sai ya kalle ka, ya kyautata maka, ya maka abin da baka yi tsammani ba. Amma da zarar ka zamana cewa kai kana baƙin cikin ni'ima a gurin wani, to wannan ni'imar ba za ta gushe a gurin wancan ba. Sannan kuma kai sai Allah ya haramta maka samun wannan ni'imar. Shine hasada. Kada mutum ya zama mai hasada. In mutum ya zama mai hasada, to mutum ya shiga cikin musibar da ba ta da iyaka. Tambayar da wancan ya ɗazu akan maganar da na faɗa na cewa sarki, na cewa sultan ya yi magana akan shugaban Miyetti Allah da aka kashe na jihar Benue, cewa ai akwai wasu daban-daban da aka kashe wanda shi sultan ya yi magana. To ai abu ne mai sauƙi. Na farko, yanzu kwanan nan an kashe wata baiwa Allah a nan Maraban Jos ko? Mun yi magana a nan. Mutane da yawa sun yi magana akan an kashe ta bisa zargin ta zo sata yara. An fahimci abin daga ƙarshe ƙarya ne, ƙazafi ne, akwai masu jin haushinta, an dai zalunce ta, Allah ne kaɗai zai saka mata da ita da iyalanta. Kamin ita a Sakkwata an taɓa kashe wata mace wadda ake ce ma Deborah, wadda ake ta maganganu a lokacin bisa zargin ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ta ba an yi haka. To a irin wannan yanayi akwai abin da balance, sai ka yi abin da za a ce ka yi adalci, ba abin da za a ce ba adalci ba. Wannan magana ba na faɗe ta wai akan sultan ba ne, a'a, ina magana akan shugabanni ne gaba ɗaya. Amma shi a matsayin shi na babba, wanda shi ne al'umman musulmi gaba ɗaya, in kai magana kowa zai ce maka sunan shi sarkin musulmi, sunan shi sultan, to shi ya kamata ya wakilci al'ummar musulmi. Sanda aka kashe sarkin Gobir, wani ƙoƙari yayi, wani ƙoƙari shugabannin da suke arewa ko musulmi ko wanda ba musulmi ba suka yi na cewa wannan bawan Allah tun daga kama sarkin Gobir zuwa kashe shi, me suka yi akai? An fahimci Hausa ai. Saboda in abu ya shafi wani aka kau da kai, to ran da ya zo kanka baka da bakin magana. Ran da ya zo kanka baka da bakin magana. Shi ya sanya malamai da yawa, ni na sha jin malamai da yawa kamar Sheikh Isa Wazir, Allah ya ƙara mashi rahama, yana cewa Bahaushe na cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ruwa, yace ba haka bane. Ya kamata in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka taimake shi kashe wutar gemun shi. Wannan haka Allah ya ce. Shine abin da ake magana akan taimakekeniya. Preventing naka yana da kyau, amma ka taimaki ɗan uwanka a musibar da yake ciki. Su ta Allah nan Me suka dinga yi, ƙoƙarin me suke akan waɗanda suke daji, suke kiran kansu Fulani, suna harshen Fulatanci, suna kama mutane suna tarko, suna kama mutane suna kashewa, suna tada ƙauyuka, suna kaza, me suka ce a kai? Suna da hanya. Sanda aka kama irin Sarkin Gobir, irin su Janar Rabe, iri-irinsu, me suka ce a kai? Sun shiga dajin sun ma 'yan uwansu magana a kai sun ƙi ji? In sun musu sun ƙi ji, sai su gaya ma gwamnati, to gwamnati, eh, mu mun yi iya namu, mun shiga dajin, mun magana da su sun ƙi, saboda haka abin da ya kamata duk za mu ba da haɗin kai. Don wallahi sun san inda suke, sun san ko su waye suke yin wannan, sun san waɗanda suke taimakon su. Wannan ita ce gaskiya, sai dai mutum zai ƙi ta. Amma bayan da za a ce mutanen da suke dajin nan suna satan mutane, suna ɓoye su, a ce ba a san su ba. Muka san mala'ika Jibrilu? A sama ta nawa mala'ika Jibrilu yake? Muka san mala'ika Mika'ilu? Muka san Israfilu? Duk Allah ya gaya mana? Ai da Allah ya so ba sai ya ce Jibrilu ke kawo mu annabi Alƙur'ani ba, kuma dole ya ce a imanin, amma sai Allah ya ce a'a, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzari bilisanin arabiyyin mubin. Haka Allah ya fara. So haka waɗannan 'yan bindiga an san su, ƙoƙarin me aka yi? A ce wai ai sulhu, ai sulhu, ai sulhu, wai shin sulhu ana yi mutum bai ma yadda ya yi laifi ba? Ai sai ka yadda ka yi laifi. Bahaushe na cewa matan na tuba ba ta rasa miji. Idan ana tsaka da irin wannan hali suka nuna cewa eh, da gaske sun tuba, sun bari, sun yi kaza, ko mun yanda muka kai da ɓacin rai da su, da ƙin abin da suke yi, da zaluncin da suka mana, zuciyarmu za ta yi sanyi akan a tausaya musu. Ko da ba za a ce duk a kashe su ba, sai a ce to a masa ɗaurin rai da rai. Misali, waɗanda suke ƙanana a ce to su waɗannan abin bai shafe su ba, a kai su makaranta a kaza. To amma mutum bai ce yi laifi ba, dan Allah ta yana za a yafe mishi? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam me ya ce ma mutanen shi? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara. Ku nemi gafaran Ubangijinku, haƙiƙa Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara. Sai mutum ya yi accepting ya yi kuskure, ya yi laifi, sannan a yafe mishi. Sojojinmu wallahi ba ƙaramar wahala suke sha ba. Wallahi Malam Muhammadu, daga sati 3, 4, 5 ko wata 2 baya, Malam Ibrahim, zuwa yau, sojojinmu musiban da suke ciki ta ninka ta ƙaru. Saboda ana cikin hali na ruwa yanzu. Na gani da idona a jihar Katsina, mun yi tafiya da Anwar. Wallahi inda sojoji suke, jinka irin wanda muna yara zamanin Shagari aka yi na zaɓe, irin ta aka yi ma sojoji. Ta yiwu ma da kuɗinsu suka yi, ba yi musu aka yi ba. Soja yana zaune a gurin a daji. Shi Janar Rabe ba ana maganar maciji ya kashe shi ba. To su sojojin da suke nan, wani ya shekara shi ya fi ƙarfin macijin ne? Ba abinci, ba wutar lantarki, ba network, ba ƙwaƙwaran albashi. Kuma a haka wai a ce wai ba za a ce an yi kuskure ba. Mun faɗa mun ce abin da aka yi magana na kashe shugaban jama'a, shugaban ya sunansu, shugaban Miyetti Allah na jihar Benue, maganan da aka yi daidai ne, ya kamata a yi magana, kashe shi zalunci ne, amma me yasa ba a yi magana akan na baya ba? Mun faɗa, ba za mu janye wannan magana ba, wannan iyakar gaskiya kenan. Rai bai fi rai ba. Yadda ran shi yake an zalunce shi, wanda suka kashe abinci ko a gano su, to haka nan waɗanda suka kashe Sarkin Gobir, su Janar Rabe, su waye, an san su, a kama su a hukunta su. Bayan da za a ce wa ai sulhu haka nan kawai mutum bai yarda ya laifi ba. Yan uwan Annabi Yusuf me suka ce? Da suka gane laifin suka ce ƙalu ya abana, sai suka ce ya babanmu, ƙalu ya abana astaghfir lana, ya babanmu ka neman mana gafara na zunubanmu, kai ma ka yafe mana. Kuma sai suka ƙara da cewa inna kunna khadi'ina, lalle mun tabbatar mu mun yi kuskure, mun saba ma Allah, ba mu daidai ba, wallahi mun zalunci Annabi Yusuf, mun yi mishi ƙarya, mun jefa shi a rijiya, tun daga uqtulu Yusuf a wuddahu har ardan ya lakum wajhu abikum wa takunu har zuwa ƙarshe, har zuwa la taqtulu Yusufa wa alqu fi gabatil jubb, duk suka faɗa, suka ce wallahi inna kunna khadi'ina, mun yi kuskure, ba mu kyauta ba. Me ya ce? Kala sai ya ce saufa astaghfir lakum rabbi. To ba damuwa, Da sannu, bai ce yanzu yanzu ba. Domin a nuna maka mai laifi bai cewa yi laifi lokaci da ce an yafi, saboda an ba wani ƙofa ne. Sai annabi Yaqub alaihi salatu wasalam, dan annabi Ishaqa, dan annabi Ibrahim, in asali ake ji da wanda ya fi shi asali, shi annabi, baban annabi, dan annabi, jikan annabi, ya haifi annabi Yusuf, annabi Ishaqa ya haife shi, annabi ya haifi annabi Ishaqa. Amma duk da haka sai ce qala sawfa astaghfir lakum rabbi, da sannu zan neman muku gafaran ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim. Hakika ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. To kai baka ce kai laifi ba, baka yadda kai laifi ba, wai ikirarin ma kake zaka iya kama gwamnoni, zaka iya kama kowa, zaka iya kaza, ba wanda ya isa yi da kai, ba wanda kuma haka ne sai a yafe maka. Kai wane ne kai? Kai ka halice mu? Ba su suka halice mu ba. Wallahi da rayuwa cikin kaskanci gwamma mutuwa cikin izza tafi. Abin da ya faru na kisan da aka yi ma Ayatollah Sayyid Ali Khamenei a cikin Ramadana, yanzu saboda Allah kaskanci ya ja wa mutanen Iran, ba wai shi ba, ba musulmi ba, a'a, mutanen Iran kaskanci ya ja musu ko ɗaukaka? Ɗaukaka ya ja musu. Wanda ba su san shi ba sun san shi yanzu, wanda ba su san shaja'an shi da jur'an shi da salaba ɗin shi ba sun tabbatar an gani. An zo an same shi, malam ka tashi a karmakan lahu, za a ɗauke ka, za a kai ka wuri na ƙarƙashin ƙasa, a ɓoye ka inda bom ba zai iya shafar ka ba. Ya ce raina ya fi na waɗannan yaran da muka tura sana yaƙi ne? Ni fa na tura su, ni ne ƙa'idar saura. A matsayina na ƙa'idar saura da harshen suna cewa rahobar, a matsayina na rahobar ɗin al'umman ƙasan Iran gaba ɗaya, ‘ya'yan mutane suna can suna yaƙi, ni in ɓoye ce ba zai yiwu ba. A jeho bom ɗin, kuma aka jeho bom ɗin, kuma ya samu shahadar. Ɗaukaka ya samu. Dama imman nasar ne wa imman shahada. Kuma wannan shahadar na Ayatollah Ali Khamenei wallahi saƙo ne babba ga al'ummun duniya. Na ɗaya, abin nan ya faru a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan ɗin nan, in ba a manta ba, ranan 3 ga wata. A 3 ga watan Ramadan ɗin nan, a wannan ranar sai da faɗi mata Zahra ta rasu. Ɗaya kenan. A wannan Ramadan ɗin shekara ta 37 bayan hijira, a watan Ramadan ɗin nan aka yi yaƙin Siffin, 3 ga wata. Rundunar Muawiya ta haɗu da rundunar Qa'idul Gurul Muhajjalin al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Shin wannan coincidence ne? Ai ka san wani dalili ne wanda Allah ya shirya hakan zai faru. A cikin watan Ramadan ɗin nan a ƙarshe wurin bayan 15 zuwa 21, a wannan lokacin aka soka ma Imam Ali wuƙa, a kuma wannan lokacin ya samu shahada. Sannan a cikin watan Ramadan ɗin nan aka haifi Imam Hassan alayhi salam. Sannan a cikin watan Ramadan ɗin nan ne Allah ya ba da dama muminai suka samu nasara akan azzalumai a yaƙin Badar. Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Hakika Allah ya taimake ku a lokacin yaƙin Badar da Ramadan, ba ku da yawa, kuna ƴan kaɗan. Da a Ramadan aka yi wannan. Wannan rasuwa ta Ayatollah Sayyid Ali Khamenei tana nuna maka wasu darussa daban-daban. Tana dawo maka da maganar Imam Ali. Tana dawo maka da maganar Sayyida Fatima Zahra. Tana dawo maka da maganar Imam Hassan. Tana dawo maka da maganar manzon Allah ɗin gurgun a yaƙin Badar. Allah ya ce istaqulu lil mu'minina, ga wa mu'minai ku yi haƙuri, shin ubangijinku bai ishe ku ubangijinku ya taimake ku bisa mala'ikati munzalina? Allah ya taimake ku da mala'iku 3,000 su sauko daga sama, wannan bai ishe ku ba? Yanzu saboda Allah, a yaƙin da ake tsakanin Amerika da sauran ƙawayenta da Iran, wai kai kana ganin kawai makamin Iran ke penetrating ɗinsu? Ya nuna ana tunanin a haɗe suke, a shi a rarraba suke. Wata sabahum jami'an wa qulubuhum shatta. Ya nuna la yuqatilunakum jami'an illa muhassanatin aw min, kaga ya tabbata ba za su iya yaƙan ku kai tsaye ba, sai dai su je wani gari su tare ko kuma su ringa jifan ku ta bayan katanga. Duk abin nan ya tabbata. Sai Allah ya ce bala in tasbiru.
Ka gaya musu ya Rasulullahi, in kun daure, wa tattaku, kun ji tsoron Allah, wa yatukum min fawrihim ko haza yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin minal mala'ikati musawwimina. To wannan in aka daure, wallahi za ka yi mamakin nasarar da jamhuriyar musulunci za ta samu akan waɗannan azzaluman duniya. Yanzu a haka ma kenan, a haka kenan ba a kai ko ina ba. Wallahi wannan abin duk da ake tunani nasarar ma bata zo ba. Kuma su jamhuriyar musulunci suka nuna darasi, suka nuna hikima, suka nuna wayewa, sai suka sa jana'izar aka fara ranar 4 ga watan Julai. 4 ga watan Julai shine ranar da aka ba Amerika yanci shekara 200 da wani abu da suka wuce. Saboda fara jana'izar Sayyid Ali Khamenei da aka yi ranar 4 ga watan Julai, duk kafafen yaɗa labaru ba wanda ya labarin samun yancin Amerika. Magana kawai da saura ake yi. Na ga wani yana cewa ya kamata a ba iyalan Sayyid Ali Khamenei lambar wannan Guinness Record Book, ya kamata a bata lambar kafa tarihi. Ba a taɓa wani abu da kafofin yaɗa labaru gabaki ɗaya suka koma shi kaɗai suke nunawa a duniya ba sai wannan. Ko 9/11 da aka yi na America bai kai wannan ba. A lokaci ɗaya an tabbatar da fiye da mutane biliyan 4 suna kallo. Biliyan 4 suna kallo. Jana'iza a Tehran kaɗai mutane miliyan 20 da wani abu, ba taɓa haka a tarihin duniya ba. Kaga an manta da magana independence na America. Imam Khomeini, Ayatollah Khomeini, ya rasu a June 1989, 3 ga watan June. Amma an buɗe kabarinsa ga masu ziyara da masu addu'a ranar 4 ga watan Julai. Sannan kuma sai aka yi hikima, ran Juma'a ranar ibadan musulmi, ran Asabar ranar ibadan Yahudawa, ran Lahadi ranar ibadan Kiristoci, ran Litinin ranar ibadan Buda da Hindus, sai aka haɗa kwana 4 aka jera. Wannan duk abin da ya faru ba coincidence ba ne, akwai abin da Allah yake so a gane cewa wani abu ne zai faru. Kuma wallahi ko yau ko gobe ko jibi, duk wanda ya sa ido zai ga yanda Allah zai murkushe Amerika ta rushe, ya zama kaman ba a yi ta ba da izinin Allah. Wani abu da suka yi da yake ba kowa mamaki shine idan shugabannin ƙasashe suka zo suka fuskanci gawan Sayyid Ali Khamenei za su mai addu'a, to sai a karanta aya ɗaya. Kuma kowace aya aka karanta tana daidai da abin da ƙasar ku take ciki. Kowace aya ne. Da mutanen Burkina Faso suka zo suka tsaya a gaban gawar, sai aka karanta wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Ana ganin Burkina Faso da Niger da Mali a matsayin makaskanta, sun ware daga Faransa, sun yi kaza, sai aka karanta musu ayar haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar, kuna ba ku da yawa, Allah ya taimake ku. To sai aka karanta wannan. Da mutanen Falastinawa suka zo sai aka karanta subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami. Da mutanen Saudi Arabia suka zo sai aka karanta ayar munafikai a lokacin yaƙin Badar, waɗanda suke haɗa baki da waɗanda suke yaƙar manzon Allah. Duk wanda ya zo sai a ɗauko ayar Alƙur'ani da ta yi daidai da abin da yake ciki a wannan lokacin. Ko mun san wallahi nasara ta kusa da izinin Allah. Yawwa, nasara ta kusa, kuma insha Allah za a samu nasarar nan ba yanzu ba, ba an jima ba, amma dai tana nan zuwa kuma za ta tabbata insha Allah. Yawwa, innahu kana wa'adan maf'ula inja Allah. To sai mu shiga cikin hadisi na gaba ko? Shine hadisi na 1312. An Hammad bin Amr an-Nasibi an al-alam alayhi salam, al-imanu amalun kulluhu wal qawlu ba'd dhalika al-amali bi fardin min Allah bayyanahu fi kitabi. Wannan hadisi shine na ƙarshe a wannan babi. Yana cikin Bihar al-Anwar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al-imanu, shi imani, amalun kulluhu, dukkan shi aiki ne. Domin furucin imanin la ilaha illallah aiki ne. Mun yi nan ko na tsallake? Na karanta aqalun bil qalbi ko? Ban karanta shi ba. Yawa, to an Imamu Rida alaihi salam, al-imanu aqdun bil qalbi wa lafzin bil lisani wa amalun bil jawarihi. Imamu Rida aminta Allah tabbata a gare shi ya ce ya ji ya an so hadisi daga kakannin sa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al-imanu, shi imani, aqdun bil qalb, shine mutum ya kulle imanin a zuciyarsa, wa lafazun bil lisani, mutum ya furuci da harshensa, wa amalun bil jawarihi, sannan mutum ya aiki da gaɓoɓinsa. Sai ka haɗa wannan uku.
Ka ƙulla imani da gaske a zuciyarka, ka faɗi lafazin imani da harshenka, ka yi aiki da gaɓoɓinka. Wannan yana nuna yanzu mu al'ummar musulmi me muke yi na irin wannan? Za ga mun je asibiti, ba ma son wai namiji ya duba matanmu ko 'ya'yanmu mata. To ƙoƙarin me muke yi mu kuma wurin mu samar da likitoci da ma'aikatan jinya matan da yawa? Me muke ƙoƙarin yi? Ya kamata ya zama duk abin da za mu faɗa ya daidai da abin da muke aikatawa. Za ka iya samun mutum ya siya babban riga ta miliyan 1, miliyan 1 da wani abu. Duk fa akwai su malam, duk irin girke ɗin nan, miliyan 2 da wani abu, uku, duk akwai. Amma kuma ba zai iya ɗaukar ɗawainiya na karatun ‘ya'yansa, musamman musamman mata. Kowa ka ɗau ɗawainiyarsa, balle mata. Ya kamata mata a ƙara ƙarfafa musu gwiwa su yi karatu sosai, musamman abin da ya shafi lafiya, musamman abin da ya shafi kimiyya. Abu ne wanda Allah ya ba da dama. Akwai lokaci, akwai kuɗi, kuma yawanci yaran suna da ƙwaƙwalwan da za su yi. Amma sai ga mutane da yawa, wallahi abin da ya sa nace akwai kuɗi shine, ai kuɗin da ka iya siyan riga ta 100,000 kaza ko miliyan dan ka sa da sallah, da ka yi wannan da ka siya mai sauƙi ta 50,000 ko 60, sauran yara su yi makaranta, don Allah ne fa amfani. Akwai ga maƙociyarmu nan, matar profesa. Wata ran wani amini na, Alhaji Shehu Iya, shine tafidan Dawakin Zazzau nake tsammani sarautarsa. Tafi da kawai nake cewa haka ne ko ano? Ya zo nan, shine rijistara ne ko? Rijistara ne ko basa? Kamar rijistara ne ko na FCE. Ya zo nan muna hira. Sai na kira shi profesa su zo su gaisa da shi tun da duk layansu ɗaya. Suna magana sai yake cewa ai matarsa ta gama digiri ɗinta a linguistic a ABU, ta yi BA, ta yi NCE, ta yi B.Ed. Sai ya ce aiko muna neman irinsu, ya bani takardarta a bayar a samun mata aiki. Shikenan bayan kwana 2 kuna mata magana, ta ce min yau, ta ce ran nan, sai ta ce min dan Allah tana son gani na. Da muka ta ce min in yi haƙuri. Ta yi wani shawara ne. Mijinta yana fama da diabetes. Ita ta yi digiri akan harshe. Babanta ya yi principal, ya kaza ya kaza, duk wannan ya wuce. To yanzu tana ganin ɗawainiyan da wasu waɗanda suke da maza masu diabetes suke yi wanda ba su da ilimin. To ita tunda tana da dama, gwamma ta je ta yi karatun nurse, ta taimaki mutane, ta taimaki mijinta. Da girmanta da komai, shekarar ta 40, ta koma School of Nursing. Yanzu haka saura 'yan watanni ta ƙarasa. Ta ƙi yin aiki, ta haƙura. Wani lokacin babu, za a haƙura, za a taka a ƙafa a je guri kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai su je wani lokacin in akwai yanayin da babu wadata, sai su ɗauki mota a kai yara makaranta, sai a ban mota a can, sai a dawo a ƙafa. In za a ɗauki yaran sai a koma a ƙafa, a ɗauko su a mota a dawo saboda tsadan mai. Amma a haka yanzu ta kusa gama karatun nasan ɗinta. Saboda Allah, wannan wani irin sadaukarwa ne? Ba darasi ba ne gare mu? Mu ne fa a cikinmu aka sami sai na Bakar wanda ya sadaukar da dukiyarsa ko? A cikinmu ne aka samu sai na Hamza ya sadaukar da rayuwarsa. A cikinmu aka samu sai na Husaini wanda ya sadaukar da rayuwarsa da iyalansa. Amma mu ba mu damuwa da maganan karatun yara, sai dai mu ce ba mu son wai likitoci mata su duba matanmu. To Allah ya sako mala'iku ne su zo su duba matanmu? Ai mu ne za mu ɗauki matan mu koya musu karatun. In ba za mu iya koyawa ba, mu kai su inda za a koya musu, mu ɗauki ɗawainiyarsu su iya su taimaki mutane. Amma ban mai da karatun ‘ya'yanmu komi ba, wasu magani suke asara suke. Wala haka ake gani. Lokacin ba ma da nan fa a Maryam Abacha American University, Anwar yana makarantar. Akwai wanda yake cin wannan da na so kawai da wahala da kaina ne. A biyu na sai yi biyu na ce sai je yayi wannan cikin kankanin lokaci ya fi min akan in ce sai yayi inda yanzu wata nawa lokacin ana yajin aiki nake gaya mishi. To karatun ana da tsajin mutane, kada fa ka kashe kuɗi tamkar asara. Ai karatu da Abraham Lincoln ba lallai sai an yi dan aiki ba ne. Ai shi darajar mai karatu daban da darajar wanda ya karatu.
Samu tarin kuɗi, amma rashin ilimi wasu sun cuce su, sun zabtare kuɗin, sun bar su cikin musiba. Ba ciwon kana da ilimi ba za a cuce ka ba, za a cuce ka ba, amma ba irin wannan da za a yi maka burin burin ba. Ya kamata wallahi mu sani ilimi yana gaba da komai. Sutura tana da muhimmanci, amma ilimin yara, musamman mata, da ilimin waɗanda suke da naƙasa, wallahi yana da muhimmanci. In kuma ba mu yi ba, to sai dai mu ta haƙura da duk abin da za mu yi ta gani a kai kawai. Allah ya sauke. To sai hadisi na gaba, mun karanta shi ko sai mu fasara. Al-imani, shi imani, amalun, aiki ne, kulluhu, baki ɗayan shi. Dukkan imani gaba ɗaya aiki ne. Babu wani ɓangaren imani da babu aiki. Wal qawli, shi kuma furuci, ba'adu zalika, ɓangare ne na aiki da imani. Bi faradin min Allah, da farali da ya zo daga gurin Allah, bayyana fi kitabi, wanda Allah ya bayyana mana a Alqur'ani. Ba abin da Allah bai bayyana ba, ko akwai? Ma faradna fil kitabi min shay'in. Madalla. To sai mu shiga hadisi na gaba, tasirul imani wa makarimul akhlaq. Wannan babi zai gaya mana tasirin imani da kuma kyawawan hali na karamci. Makarimul akhlaq shine halaye na karamci wanda za a yi wa mutum ya nuna cewa mutum karimi ne. Akwai wata hira da ba zan iya tunawa ba, ana hira da wani mutum. Ina ganin haka ne, yana ba da labarin Shata. Ya ce anguwarsu a Funtuwa akwai wani babban mutum, Shata yakan je gurin shi su ɗan yi hira. To sai wata ran ya je gurin shi suna hira, sai ya lura yara na ta yawo a keke. Shi wannan wanda ake hira da shi, shi kuma ya koma gefe haka. Ina ganin ko hira ne na ji koko shi ne ya ba wani labari, wani ya ba, na dai manta abin, amma inda abin ya faru kenan. Sai ya ga shi kaɗai ne ya riƙe hannu haka, sai wani ya zo ya faɗi ya ɗan kama mai, wannan shi bai da keken. Shata na ta kallon shi. Sai ya ce wannan babban mutumin, "Waɗannan 'ya'yan waye?" Ai wannan ɗan wane, wannan kaza, ce wancan fa ce ina kira ganin ko wane ne ya faɗi dai irin wani suna haka ba da darasawa ba. Sai ce shi ne bai da keke. Babban mutumin sai ya ji irin wani iri, kamar yana ganin a matsayin shi na babba, ga 'ya'yan maƙota suna da keke, ɗaya bai da keke, ba zai iya sai mai ba. Sai Shata ya kira shi ya ce, "Zo." Ya ce, "Zan aiko maka da keke." Ya sa aka kawo mai keken. Maƙotan suna da keke, shi ma yana da keke. Wannan abin ya ce har ya mutu ba zai taɓa manta ba, ba abin da aka mai wanda aka ɗaukaka darajar shi fiye da wannan. Karamci kenan. Shi wanda yake mai karamci kullum burin shi ya elevating ɗinka. Amma duk wanda kaga kullum burin shi ya kaskantar da wani, ya ci mutuncin wanda Allah ya ɗaukaka ta hanyar wasu abubuwa wanda zai iya yi wanda zai dawo da shi ƙasa, to ka bincika. Lallai bai gaji karamci ba. Amma wanda ya gaji karamci, to kullum ƙoƙarin shi ya taimaki wanda yake ƙasa ya tashi sama. Kuma kullum ƙoƙarin shi komun wahala ya tsaya akan wanda ke da gaskiya yana da gaskiya, wanda bai da gaskiya ya zauna bai da gaskiya. Ƙoƙarin shi kenan. Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Shehu Idris, Allah mai rahama. Wallahi Malam Muhammad, haɗa baki ake yi. Miji da mata idan an buga an buga ba kuɗin abinci, an rasa yadda za a yi. Kawai sai a yi ce to sai a shirya, sai a je a masarki ƙarya, sarki na zaune. Kawai sai ta zo ta gaishe da sarki tana kuka, "Lafiya?" "A ai wane ne ya ce zai sake ni, ya ce na tafi gida." "Lafiya, me ya faru?" Sai sarki ya ce a kira ka. "Lafiya, me ta maka, me ya faru?" Ran sarki da kuɗi na aje ta ɗauke mun. "Nawa ne?" Kawai abin da zai tambaye ka. Ran sarki da ai ba komai, na haife mata. "A'a, na san halinka, sai ka je gida kuna fitina, nawa ne?" "A ba komai ran sarki da." Sai ce 100,000 ne, sai ya sa hannu a jiya ɗauko 100,000 ji kuma ba shikenan ba? To shikenan. Ita ma sai ba ta 100,000. Kuma wallahi ƙarya ne, wallahi an sha mai haka. Saboda an san shi ba zai yadda auren ya mutu akan 100,000 ba, zai bayar. An yi haka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Akwai makarantar islamiyyar da a nan Zaria, ba zan faɗa unguwar ba. Mutanen unguwar suka ga yaran da suke zuwa makarantar mafi yawa iyayensu talakawa ne ko marayu, ba yanda za a yi, ba za a iya biyan malaman ba, ko malaman da suke zuwa daga wani guri suke zuwa, kuma sun iya karantarwa, sun saba da yaran. Kawai sai suka shirya suka je suka samu sarki. Sannan sarki da mun zo muna neman izinin ka za mu sai da makarantar islamiyyar mu. Sai ce, "Me ya faru kuma?" "Wallahi ran sarki ɗaya abubuwa ne sun yi yawa, akwai bashi da aka ringa ansa ana biyan malamai, gashi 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 gashi."
Nawa ne albashin malaman? Aka ce kaza ne. Nawa ne kuɗin da ake biyan malaman duk wata yanzu? Kaza ne. Nawa aka ansa? Kaza ne. Ya ce ma dokaji a rubuta a ba su, a biya albashin malaman na shekara 4 nan gaba. Ya hana a siyar. To waɗannan su ne halaye na karamci da za a yi. Amma wallahi matuƙar mutum bai gaji karamci ba, to kakai tsammanin karamci da gurin shi. Amma mai karamci ba ma abin da zai yi ya ji daɗi fiye da karamcin. Ba abin da zai yi, karamcin shine jin daɗin shi. Akwai wani mutum da na sani, wannan ni ne ya faru a kaina ba a bayan ido na ba. Yana gwamna. To ranar mun yi magana da wazirin Katsina zai zo. Saboda haka kuma shi yana da tsari, wazirin Katsina Murabus Professor Sani Abubakar Liga baya shan abu mai sanyi. Ni kuma na manta na bi fridge komai ya sanyi. Sai na zo shagon mu na PZ lokacin. Akwai abokina da muke kasuwanci tare, do something. To sai na zo shagon shi. Na zo shagon shi na anshi lemu, lokacin ba a buɗe ba, da wuri-wuri ne. Sai na zo na anshi lemu mara sanyi na tafi da shi. Ina bakin shagon shi kuma gwamnan ya zo zai wuce, zai je wani guri. Sai ya hango ni a bakin shagon ya ce a tsaya. Aka yi fakin, ya turo irisin shi ce a zo a kira ni. Radio message aka yi, kowa ya tsaya wurin nefa suka dawo da baya. Aka kira na je na tsallaka muka gaisa, ina nan na ce ka zo ka za ka dai maganganu da sauransu. Ce mishi ai na fito a gurguje ne, ga abin da zan yi. Akwai almajirai irin wanda suke bin yaran nan masu sadaka da waina. Suna ta can gefen suna kallo dan ba za su iya zuwa kusa ba. Sai ya ɗauko kuɗi ya bani ya ce gashi ka sai musu waina da Allah a raba musu. Na ce to shikenan. Ya tafi abin shi. Kuma wallahi ba musulmi ba ne. Wallahi ba musulmi ba ne. Bayan ya tafi na kira mai wainan, na kira yaron shagon, na ce mishi nawa ne wainar ta faɗa, don kuɗin da ya bayar ya isa a sai musu na wata ɗaya. Na ce to ke kin samu rufin asiri yanzu, Allah ya taimake ki. Gashi zan ba wannan yaron, kullum ki zo da su ki ba su waina. Sannan kuɗin na ɗibo wani abu na ba su, na ce ku kuma ga wannan naku, kowa ya je mai takalmi ya siya, mai kaza ya siya, mai kaza ya siya. Karamci kenan. Da bai san karamci ba, da ya gani yana cikin jiniya yana gwamna, yana ruwan shi da wani awon kawai da kanshi kawai zai ya wuce. Amma cewa ya a tsaya saboda yana ganin yin wannan darajitawa ce gare ni. To bayan Allah na ƙwarai haka kowane lokaci manzon Allah ya koya mana. Saboda haka wannan yana nuna tasirin imani da makarimul akhlaq, halaye na karamci, na girma, na darajtawa. A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, al-imanu afifun anil maharim, afifun anil mabali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-imanu, shi imani, afifun anil maharim, shine mutum ya kame daga duk abin da Allah ya haramta. Abin da ka san Allah ya haramta to ka kame, kai iyayenka wurin kamewa, domin an san sun fi daɗi, an san an fi son su, to amma sai ka kame. Sannan kuma afifun anil mabami, abin da kake buri kake ganin dole sai ka samu, amma gashi zaka samu ta haram, sai ka kame ka hakura. To wannan shine imani. Gashi ka san lallai nakan ne zaka samu na haram, amma sai ka kame. Wannan shine halayyan da ake so. Akwai lokacin da wannan bai ma jima ba, bai wuce kamar shekara ko sha wani abu da faruwan shi ba. Wani malami ne daga cikin malaman Najeriya, yana nan kuma ba ya rasu ba, ba lallai sai na faɗi sunan shi ba. Wani mutum ya zo gaishe shi. Da ya zo gaishe shi, akwai agogo mai tsada Rolex, irin agogon da zaka ji an ce miliyan 30 Malam Muhammadu ko 60 ko kaza. Sai ya manta da agogon shi a wurin alwala a bayin shi wannan malamin. Ya fito kawai aka yi sallama a gama abin da za a yi tafi. Malamin ya shiga ban ɗaki sai ya ga agogo, sai ya tuna aikowa na da ya zo zai yi alwala ya ce shiga bayin shi, sai ya kira shi. An kaɗai ai an manta da agogo a bayi na kaza. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gato wannan ka san kuna agogon nan ko? Yace na sani mana. Ai na duba a internet na ga sunan shi, na ga kuɗin shi. Kai amma malam gaskiya ka bani mamaki, na gode, na gode. Saboda lokacin da aka zo shi babban mutumin da ya zo gurin malamin, irin marowatan nan ne, ko naira 100 bai iya bashi ba. Kuma ya ji malamin yana complain a cikin matansa akwai wadda take da lalura kaza, ba wai ya ce ya mishi ba ne, amma ya ji dai a waya a gaban shi yana magana, amma bai mai komai ba. Sai bayan ya tafi ya kira shi akan agogon shi, shine da ya dawo sai ya ce gaskiya malam idan ban maka wani abu ba wallahi gaba zan bar agogon inda ko a sace ko koma da ƙarfi a tare na ƙwace. Allah ya nuna min aya ne akai.
Sannan ya ɗauki wani abu ya ce, to alga tawalan ga wannan. Watan karamcin da malamin ya mushi, kaga sai Allah ya sa ya samu kuɗin shi ta halal. Da ya ɗauki agogon ya ce, a to tunda mai kuɗi ne ba komai, kawai shikenan, ya je ya siyar, zai samu ta haram. Amma da ya daure, shi yasa Imam Ali wani hadisi yake cewa, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Allah nan fa shi ne wanda ya yi ba ku, kuma ba ku zai kashe ku zaman to ba ku, sannan bayan ba ku zai ƙara dawo da ku ya zaman to akwai ku, sannan ya sa wanda ya yi aikin ‘yan Allah ‘yan Allah. Saboda haka ku sani, duk abin da ka same shi a halas, in kai a haram kai, in kai haƙuri za ka same shi a halas. Ba Allah bai taɓa cewa ga wani abu daban haram ba. Duk abin da ya ce rabon ka zai dora, sai dai in ka kasa haƙuri. Haka Imam Ali ya ce, amincin Allah tabbata a gare shi. Amma dai da yawa yanzu wannan kaman dai ba a da wannan imanin, ana ganin kawai dai kaman ba da gaske ba ne kila. To sai hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi wa sallama, al-imanu as-sabr was samaha. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu, shi imani, as-sabru shine haƙuri da dauriya da juriya, was samaha da kuma sauƙaƙawa. Da sauƙaƙawa. Matuƙar ba za ka zamanto mai sauƙaƙawa ba, to za ka zamanto cikin waɗanda ba za su zamanto masu nasarori ba. In kasuwanci kake, ka sauƙaƙa. In aiki kake, ka sauƙaƙa. Akwai wani baban ya rasu, Alhaji Ali Shika, Allah ya mishi rahama, ya yi shugaban FCE. To ka san akwai malaman da su a ra'ayinsu kawai sun fi so su kare ɗalibai a faɗi jarabawa. Kana ɗalibai 50, a ce guda 20 ne kawai suka ci, 30 da sun faɗi. Idan an zo ana mitin, kowa ana maganan wane ya faɗi wuri kaza, wane kaza, wane kaza, sai ce maka, kai malamin ai kai ne shashasha, kai ne baka iya karantarwa ba. In ka iya karantarwa, ai ba yadda za a ce a cikin ɗalibai 50, 20 sun ci, 30 sun faɗi. In ka iya karantarwa, kamata yi a ce 30 sun ci, 20 sun faɗi. Kuma 20 ɗin nan ma sai ka canza method ɗin da kake koyar da su, ka koyar da su ta hanyar da za su fahimta. Kowane ɗan adam da ƙofar da Allah ya buɗe mashi ta iya fahimtarsa. Shi bai da a ce wai kawai mutum ya faɗa haka nan ba. To haka ya kamata ka zamanto akwai samaha, akwai sauƙi, akwai tausasawa. Ma kada ya zamanto wai a kai kana ganin ai ɗalibanka kaza duk ka faɗar da su. Ai ni akwai wanda zaka ji suna faɗin haka, ni fa an shigo aji na akwai wahala, ba sauƙi, ba kaza. Ai ya zama shirme kenan. Ai ya kamata ma mutane su ringa raɓar ka. Kaga malaman da suka san abin da suke za su faɗa maka, su ce to su duk wanda yake cikin attendance, duk wanda kuma ya sitting for test, ya sitting for exam, automatically kana da B. Ya rage naka kai ƙoƙari ka samu A ko B ko C. Amma dai cin jarabawa, in dai ka zauna to zaka ci, sai dai cin daraja ta huɗu. In kana son ka zama ta uku ko ta biyu ko ta ɗaya, to ka ƙara ƙoƙari. Wannan shi haka ake so ka zamanto mai sama'a, ka zamanto mugu wanda kai ƙoƙarin ka wai ɗaliban ka duk su faɗi, ka a fahimta to me ka ci riba kenan? Babu ci riba a ciki ai. Hadisi na gaba, al-imanu nisfanu, fa nisfun fi sabri wa nisfun fi shukr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani iri biyu ne, ko kuma Allah ya raba imani kashi biyu. Nisfun fi sabri, kashi ɗaya na imani shine a gurin dauriya da haƙuri. Zaka ga abin da kana da iko kai ka dauri, zaka ga tsanani, zaka ga wahala, zaka ga abubuwa daban-daban. Wasu su zage ka, wasu su kuntata maka, wasu a gurin aiki haka nan su tsane ka ba gaira ba dalili fa. To imani yana daga cikin haƙuri irin wannan. Sannan kuma wa nisfun fi shukuri, ɗaya kashin kuma gurin dauriya, a wurin godiya ga Allah. Ka zamanto mai godiya a shukur. Duk abin da aka maka ce madalla madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. To haka ake so, kada ka zamanto mara godiya. To sai hadisi na gaba, an Imamu Ali alaihi salam, al-imanu ihlasul amal. Imamu Ali amince Allah sabata a gare shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu, shi imani, ihlasul amal shine ka tsarkake aiki. Ma'ana dai waccan aya da muka karanta, wa ma umiru illa li abudullaha mulisina lahu din hunafa. Madalla. To sai hadisi na gaba, al-imanu sabrun fil bala'i wa shukrun fil rahai. Wannan hadisi ma Imam Ali ne amincin Allah tabbata gare shi ke cewa shi imani shine haƙuri a lokacin wahala, a lokacin bala'i kenan ko, sannan kuma da godiya lokacin sauƙi. Sanda ka samu wadata, ka samu sauƙi, ka samu dama, to ka gode ma Allah. Kada ka zamanto kai kullun a babu ne. Yawwa, ni daga cikin abin da ba na so, Malam Muhammad, ba na son babu.
An ce babu, a'a. Ko abu ne a gida za ka ce min ba kaza, to in ba ya sa'a ba zan siyo wanda ya kai darajar wannan ba. Amma a zo a ce min kaza ya kusa karewa, yau wato na ji daɗi, to sai na kawo wanda ma ba a yi tsammani ba. Yawwa, ba na son kalmar babu, babu, ba na son kalmar ta malama ba ta ma da daɗin ji. Allah ya kare mu. Wasu hadisi na gaba, anu sallallahu alaihi wa alihi sallama ra'asul imani as-sidqu. Wannan hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kololuwar imani shine kololuwar gaskiya. Duk abin da zaka yi ka zamanto mai gaskiya, kololuwar imani kenan. Mutum ya zamanto mai ƙarya, to imanin shi bai kai kololuwa ba. Ka zamanto mai gaskiya. In ka ji an ce wani ya mallake wani, ko wance ta mallake wani, ko ta wane ya mallake wance, to ka bincika akwai element na gaskiya. In ka riƙe gaskiya, to ko da me za a yi, wannan gaskiyar za ka kalla da kyautatawa. Saboda haka yana da muhimmanci a kai. Yanzu abin da duk ya dame mu da shugabanni menene? Ba rashin gaskiyan ba ne? IMF jiya take faɗa, kaji kuma malam ana magana wai hukumar lamuni ta duniya ta ce a kasafin kuɗin gwamnatin Najeriya tiriliyan 8 da tiriliyan da biliyan 800 an kashe su a cikin kasafin kuɗi ba tare da an san a inda aka kashe su ba. An yi wurin su. Har Jonathan ya mulki fa tiriliyan 4 yake kasafin kuɗi a shekara. To kasafin kuɗin Jonathan ne na shekara 2 suka ɓace a kasafin kuɗi, an batar da su, ba a san ta inda aka sace su ba, ba a san ta inda abin da aka yi ba. Dan Allah malamu, da wace irin ƙasa muke cikin Najeriya nan? An ce America ta janye sojojinta daga Najeriya. Wai janyewa ma an kaji kuɗin da aka gwamnati ta Allah ya sauke, subhanallahi, Allah ya sauke. Watan ƙasan nan mutane da yawa ba su ma fahimci me ya kamata ƙasan nan a yi ba tukuna. Har yanzu mutane suna kallon waɗanda suke shugabanci a ƙasan kawai tamkar wasu iyayen giji. Ba za a ce sun yi kuskure ba, ba za a gyara musu ba. In kuma ka fito ka ce kana son a zaɓe ka, in baka da kuɗi ba za a zaɓe ka ba. To dai na za a ga canjin da ake so? Yana da wahala. Allah ya sauƙaƙe mana. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. آمين آمين. الحمد لله.